52, al'akl wal iftar ma'a zawj wal atfal in amkan. Cin abinci, karyawa, ko abincin rana ko abincin dare, musamman ki rinka cin abinci tare da mijinki. In gaya muku wani sirri, duk matar da take so mijinta ya rinka son zama a gidanta, ya ji daɗin zama da ita, su rinka cin abinci tare. In kin zubo abinci, zubo muku tare. Idan mai son yara ne, akwai mijin da mai son yara ne, sai ki haɗa muku da ke da shi da yara a faranti guda. Yaran su zo, in ba masu yawa ba ne, ku haɗu a kewaye a ta ci ana hira. Abin sha'awa, da uwa da uba da 'ya'ya suna cin abinci tare. Me amfanin cin abinci da yaranku? A lokacin za ku gane sun samu tarbiyyar cin abinci, yaran sun iya cin abinci, ko akwai mai warwasu, ko akwai wanda yake cin gaban wani, ko akwai wanda yake mai haɗama. Za ku gane, sai ku gyara musu. Amma wata za ga mai gidan yana cin abinci, ita kuma ta zubo nata, ta zubo nashi, sai shegen surutu, yana ci tana ci. Ki haɗu ku ci tare mana. Allahumma illa abin da zai ci daban ne, naki daban ne. Wannan yana da muhimmanci. 53, ki kasance in mijinki zai fita kina raka shi, kina tare da shi har sai kin ga ya wuce. Ma'ana ya fita zai je wurin aiki, sai ki biyo shi ki raka shi. Allah kiyaye. Kina tsaye kina ta kallonsa, kina kallonsa, in yi waiwayo sai ya ganki a tsaye kina kallonsa, zai ji daɗi. Sai kin ga yayi kwana, sai ke ma ki kwana. Ba wanda tana can ɗaki tana kwance, Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Wataƙila zai ɗauki kaya niki-niki ya fita da shi, ba za a raka shi ba, ba za a sa yara su raka shi ba. Ki daina yin wannan. 54, koyaushe ki mai da kanki kamar amarya. Kuni kulla yaumin ka arusa ko ka aris. Kullum kawai ki ɗauka ki amarya ce. In shekarar ku 17, ki ɗauka kawai amarya ne. Da gangan ki nuna ke fa amarya ne. Ma'ana kina mu'amala irin mu'amala amarya ga mijinki. Kwalliya irin ta amare, yan maganganu irin na amare, haƙuri irin na amare, sabon aure, a ɗan lallaɓa miji dan a daɗe, kula da miji, kawo masa abinci daban-daban irin na amare. Mijinki zai je ya ce, "Tab, ai ni kan wannan mata wallahi kamar amarya nake ganin ta kullum." Wani abokina yana bani.